Assalamu alaikum masu OKX, ga sabon update wanda suke da OKX, wannan update ɗin nasu ne. So idan kuka shigo cikin exchanger ɗinku kamar haka, sai ku shiga inda aka rubuta wallet ɗin nan, wato sai ku tafi wajen wallet. So idan kuka shiga wallet, idan ya buɗe muku, so kamar yadda aka saba, idan kana da wallet guda sama da ɗaya, za ka iya zaɓa wacce kake so. To ni zan bar wannan wacce take a kai. So kawai sai na dawo ƙasa, ga wani guri nan da aka rubuta market. So nan za mu taɓa na ƙasan nan. So har ila yau dai muna roƙon ku, idan mutum sabo ne, ya daure mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode. Yauwa, nan gun nake nufi inda aka rubuta market ɗin nan, nan mutum zai taɓa. So da ka zo ka taɓa shi, za ka ɗan jira shi ya buɗe. So network ɗin nawa ne ni yana da ɗan nauyi. So bari mu jira ya buɗe mana. So idan network ɗinka yana da kyau, za ka ga shaf shaf ya buɗe ma. So gashi nan marketplace ɗin nan, gashi nan ya buɗe. So wannan na farkon za ku ga suna wuwucewa, to shi za ka taɓa, wannan race rewinding ɗin nan. So da ka taɓa shi, sai ka ɗan jira shi, shi ma zai buɗe maka ya kaka wannan fuska. So in ya buɗe maka, za ka ɗan iya karantawa ko kuma kawai ka yiwo ƙasa. So tun da dai bidiyon namu sauri muke, ba sai mun tsaya muna ta wani surutu da yawa ba saboda ba lokaci sosai. So kamar yadda kuke gani, wannan shine MTFE ɗin airdrop ɗin da ake claiming. Gashi nan mutum 100,000 ake so, yanzu haka mutum 78,000 da wani abu sun yi claiming. So kun ga dole sai mutum ya yi sauri, kawai sai ka taɓa wajen claim ɗin nan. So da ka taɓa wajen claim ɗin nan, sai ka ɗan jira shi, zai ƙara buɗe ma nan marketplace ɗin nan. Kawai sai ka taɓa wajen confirm. So da ka taɓa wajen confirm, zai kawo ka wajen thumbprint, ko ya ce ka sa password ɗinka, sai ka sa password ɗinka ko thumbprint sai ka sa, sai ka ɗan jira shi sai ya ƙara wucewa. So in ka ɗan jira shi, zai ɗan ci gaba da connecting, zai kawo ka nan gurin inda zaka cike information ɗinka. So zaka sa sunanka, zaka sa nan gurin, za ku ga inda zaka sa country. A baya za ku ga wani guri da suka sa muku Canada, za ku bar shi a haka ne, shi ba a taɓa shi. Sai a nan gurin sai mutum ya sa country ɗinsa. To bari na sa Najeriya. Bayan ka sa country ɗinka, sai ka sa sauran waɗannan abubuwan, ka sa email ɗinka da suna, sai ka yi ticking ɗin waɗannan tick tick ɗin. Za ku ga box guda uku ko huɗu, sai ku yi ticking ɗinsu, kawai sai ku taɓa confirm. Gashi nan na gama shigarwa, za ku ga gasu nan box ɗin guda huɗu ne, kowanne na yi ticking. Gashi nan na taɓa confirm. So in ka taɓa confirm, shi ma za ka bar shi zai ta loading. In ya gama loading ɗinsa, zai kawo ka wannan verification ɗin wanda gashi nan zai zo, gashi nan. So in ya kawo ka wannan verification ɗin, kawai sai ka taɓa shi ka yi shi. So wannan "I am not human" ɗin, in ka gama shi, sai ka ƙara taɓa inda aka rubuta OK ɗin nan. Gashi nan na taɓa OK. So gashi nan ya tafi kamar yadda kuke gani, ya ci gaba da loading. So yauwa, gashi nan ya gama kenan, Canadian GP Race Rewind 2024. So a ƙasa za ku ga akwai wasu bayanai, idan mutum yana so zai iya karantawa, idan kuma mutum yana so zai iya wucewa. So wannan dai shine yadda mutum zai yi claiming ɗin wannan MTFE wanda za ku ga saura kwana ɗaya, sannan kuma mutum 100,000 ake so, kuma a yanzu haka mutum 70,000 da wani abu sun yi claiming. So shaf shaf wanda yake da OKX zai iya shiga ya je wannan claiming ɗin. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani, har na riga na gama nawa. So idan kana sabo a wannan channel tamu, da Allah ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka yi mana liking, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon nan saboda mutane su ma su samu su amfana. So kun ga dai abun ba lokaci sosai. So wanda ya ga wannan bidiyo ɗin, da Allah ya daure ya sharing ɗinsa ga sauran mutane, musamman waɗanda suke da OKX. Insha Allahu za a samu abin da ake buƙata a wannan MTFE ɗin. Allah ya sa mu dace, amin.